Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa a gobe Alhamis ne ake sa ran manyan limaman cocin ɗarikar Katolika za su ci gaba da taron su cikin sirri domin zaɓar sabon Fafaroma bayan da aka ga tashin bakin hayaki. A Najeriya, Majalisar Dokokin Tarayya ta amince da ƙudurori biyu daga cikin hudun da suka shafi harajin ƙasar.
Ɗaya doka akan harkar gudanar da karɓe-karɓe da lissafin haraji a Najeriya. Ɗaya doka kuma za ta canza wa hukumar karɓar haraji ne ta koma Nigeria Revenue Authority.
Har ila yau a Najeriya, ma'aikatar muhalli ta bayyana dalilan da suka sa ake samun faruwar ambaliyar ruwa a wasu yankunan ƙasar.
Muna rufe rafuka, za ga duk inda yake magudanar ruwa mun rufe, mun yi gini. Za ga inda yake ya kamata a yi shuke-shuke ne mun mai da inda itatuwa suke mun share shi.
Akwai kuma rahoto akan matakin da gwamnatin mulkin sojin Mali ta ɗauka na dakatar da wato gudanar da taruka ko wasu abubuwa da suka shafi siyasa. Amma yanzu ga Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya.
An ga tashin bakin hayaki daga zauren ibada na Sistine, lamarin da ke nuni da cewa manyan limaman ɗarikar Katolika da ke zauren ba su cimma matsaya ba akan zaɓen sabon Paparoma. Wannan na nufin limaman za su ci gaba da zama a zauren domin tantance wanda zai gaji marigayi Paparoma Francis.
Each cardinal has one vote. He has a piece of paper. He writes a name on that piece of paper.
Wakiliyar BBC ta ce ƙuri'a ɗaya kowane limami ke da ita, kuma zai rubuta sunan wanda yake so ne a cikin takardar, sannan ya bi takardar da addu'a, ya kuma jira a ƙirga ƙuri'a kafin sanar da ko wane ne sabon Paparoma. Tun dai da farko a yayin wani zaman taron addu'a kafin shiga zauren domin zaɓe, babban limamin Cardinal Giovanni Battista ya buƙaci limaman su sani cewa zaɓen da za su yi na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban majami'arsu. Pakistan ta ce harin roka da India ta kai mata a tsakar dare tsokanar yaƙi ne. Rundunar sojin Pakistan ta ce yawan fararen hula da harin ya kashe kawo yanzu ya kai 31.
The scale of Pakistan's response, the nature of it will determine whether this
Wakiliyar BBC ta ce girman martanin da Pakistan za ta mayar ne zai tantance ko rikicin zai ƙara rincaɓewa ko kuma a'a. Har yanzu India bata ce komai ba akan harin, amma an samu rahoton harbo wasu jirage akalla uku a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikonta. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce tagwayen hari da Isra'ila ta kai a birnin Gaza sun kashe mutane akalla 33. Ɗaya daga cikin harin ya fada akan wani wajen cin abinci da ke birnin.
Another Israeli airstrike hit a school turned into a shelter in the city.
Wakilin BBC ya ce wani harin na daban kuma ya fada a cikin wata makaranta da ta zamo mafaka ga 'yan gudun hijira a birnin. Bidiyon da aka yada ya nuna gawarwaki a kan tebura a cikin shaguna. A kan titi ma an ga gawar wani ƙaramin yaro wanda harin ya ritsa da shi. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin mulkin sojin Mali ta haramta duk wani nau'in harkokin siyasa a ƙasar har sai baba ta gani saboda dalilan tsaro. Sanarwar da aka karanta a rediyo da kuma talabijin na zuwa ne gabanin gangamin da 'yan adawa ke shirin yi a wannan makon domin neman a koma mulkin farar hula a ƙasar. A ƙarshen makon jiya dubban 'yan adawa sun yi wani gangamin a Bamako, babban birnin ƙasar, suna zargin gwamnatin Assimi Goita da shirin rushe ɗaruruwan jam'iyyun siyasa. Sabon shugaban Siriya Ahmed Al-Shara ya nemi a janye takunkumin da aka ƙaƙabawa ƙasar a yayin wata ganawa da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron a birnin Paris, a ziyararsa ta farko zuwa Turai tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad a shekarar da ta gabata. Shugaba Macron ya ce zai matsa lamba domin ganin Tarayyar Turai ta janye takunkumin da ta ƙaƙabawa Siriyan a lokacin mulkin shugaba Assad. Ya kuma bayyana cewa yana ƙoƙarin shawo kan shugaba Donald Trump domin jinkirta kwashe dakarun Amurka daga Siriyan.
Al-Shara da tawagarsa na ƙoƙarin shawo kan ƙasashen yamma ne domin su ɗage takunkumin da suka ƙaƙabawa Siriya a lokacin gwamnatin Assad. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, an ga tashin bakin hayaki daga rufin zauren ibada na Sistine. Lamarin da ke nuna cewa manyan limaman ɗarikar Katolika da ke cikin zauren ba su cima matsaya ba wajen zaɓen sabon Fafaroma. Wannan na nufin za su ci gaba da zama domin tantance wanda zai gaji marigayi Fafaroma Francis. To domin jin ƙarin bayani kan zaɓen, na tuntuɓi Reverend John Joseph Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan reshen arewacin Najeriya.
To dazun manyan cardinals guda 133 sun haɗu cikin ɗakin nan na addu'a a chapel, sun yi alkawalin duk abin da sun yi zai kasance tsakanin su ne, ba za a faɗa a waje ba. Sai aka shiga zaɓe. To a zaɓen da an yi bisa ga tsarin zaɓen Papa Roma, mutane a wannan kwata 133 ne za su yi zaɓe. Kuma ana bida kamata wanda zai samu rinjaya ya samu 90 a cikin 133. To amma idan farkon zaɓen da aka yi ba a samu 90 ba, shine ya nuna hayakin da ya fita baki ya nuna ba riga ya samu pop ba. To in Allah ya kai mu gobe za a ci gaba, amma waɗanda ba su samu zaɓe da yawa ba za a rage su, sai zama yanzu mai yawa kalila ne za a yi zaɓe da su gobe. To ana iya yin sau ɗaya a samu pop, ana kuma iya yin har sau biyu.
Wato idan na fahimce ka kenan, su wayannan manyan limaman cardinals ɗin nan za a rage yawansu kenan idan aka ci gaba da zaɓen.
Za a rage yawansu ba, waɗanda kaman an ba wa kowa zarafi ne ya yi zaba. Yana iya wasu sun zaɓi mutum biyar, sun zaɓi mutum ɗaya, 10 sun zaɓi mutum ɗaya, 30 sun zaɓi wani, 50 sun zaɓi wani. Amma in an lissafa duka bai kai kaidan da ake nema a ce ya zama Paparoma ba. To a nan sai a rage wanda sun samu mafi yawan zaɓe guda biyu ko uku, sai a sa su a gaba domin su ne za a sake yin zaɓe da su. Sauran da sun samu biyar ko kalila a cikin zaɓe, sunayensu bai zai shiga cikin zaɓe ba in an kai gobe.
Wannan zaɓen yana ɗaukan tsawon lokaci ne? Akwai wani tsari ne da ake bi kafin a cimma matsaya?
Bincike ya nuna mana da cewa wannan ma Papa Roma Francis da Allah ya yi mashi rasuwa, an yi zaɓen har sau biyar. Papa Roma wanda ya rasu kamun shi Francis ya hau, wanda ya soka kamun shi Francis ya hau, an yi mai zaɓe nashi har sau huɗu. Kai Pope John Paul ma an yi nashi har sau huɗu. Ana iya yin sau ɗaya, ana iya yin kuma fiye da sau ɗaya. To ina gan wannan kwata mun riga mun wuce na ɗaya, ba a samu Papa Roma ba. Muna fata in an yi na biyu za a samu Papa Roma. In kuma ba a samu ba, kamun dai a kai na biyar, mai yiwa in Allah ya da za a samu Papa Roma.
Reverend John Joseph Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan reshen arewacin Najeriya. To a Najeriya, Majalisar Dokokin Tarayya ta amince da ƙudurori biyu daga cikin huɗu da suka nemi yin garan bawul ga tsarin harajin ƙasar. Ƙudurorin da sun haɗa da na dokar da ta shafi sauya tsarin hukumar tara haraji ta ƙasa da kuma samar da wata hukumar da za ta shafi tattara haraji na haɗin gwiwa tsakanin sassa daban-daban. Honorable Alhassan Ado Doguwa ɗan majalisar wakilai ne mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada daga jihar Kano, ya kuma yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani.
Zama ne da majalisa ta tabbatar da matsayarta akan tsare-tsare da tanaje-tanaje na dokokin nan da suka shafi harkar haraji. Ɗaya doka akan harkar gudanar da karɓe-karɓe da lissafin haraji a Najeriya. Ɗaya doka kuma za ta canza wa hukumar karɓar haraji ne ta koma Nigeria Revenue Authority. So abin da ya rage wa majalisar ƙasa gaba ɗayanmu shine ɓangaren majalisar dattijai su kawo nasu bayanan a zauren majalisa ta hanyar rahoto da kwamitin kuɗi zai bayyana. Kwamitin kuɗi na majalisar dattijai gabatar da doka ɗaya kawai yau, da nufin mai yiwa gobe ya kawo ɗaya, jibi ya kawo ɗaya. To wannan shine kusan haifar ma da hayaniya akan a zauren majalisa. Kuma sun ba wa kwamitin ƙarin lokaci da ya je ya haɗo dokokin guda uku domin in an tashi duba su a duba su bai ɗaya.
Zuwa wani lokaci ne kenan aka saka don sake zama a duba waɗannan dokoki a kai matsayar ƙarshe?
Ba dogon lokaci aka ba su ba, bai wuce awa 24 ko 48 ba su kawo rahoto Da ya danganci dukkan dokokin da ƙudure-ƙuduren da suka shafa a tashi ɗaya a majalisar dattijai.
Kamar wannan ba zai jefa wata fargaba ga zuciyar 'yan Najeriya ba suka cewa har yanzu dai akwai rina aka ba game da wannan dokokin haraji?
A Zubairu, bana tsammanin akwai wani abu da zai tsoratar da ɗan Najeriya, domin ko ɗan rashin fahimtar da aka samu ba hatsaniya ce kai tsaye ba, amma ɗan rashin fahimtar da aka samu a zauren majalisar dattijai ba abin da zai zama barazana ne akan tabbatar da dokokin ba. Mun riga mun yi wa kanmu matsaya tun a matakin kwamiti, mun tace dokokin nan, abubuwan da suke matsala a cikinsu, abubuwan da suke tsoratar da talaka, da abin da muke ganin in an ɗora wa talaka a yau an zalunce shi. Mun tsame waɗannan abubuwa. Hatta haraji da ake tunanin a saka akan dukiyar marayu babu shi a ciki, domin a cikin wasu daga cikin rahotannin nasu ya nuna akwai wasu gaɓoɓi da suka ci karo da matsayin tsarin mulki. Dole akwai harajin da gwamnatin tarayya ce za ta karɓa, akwai kuma harajin da yake haƙƙin gwamnatin jiha ne ya kamata ta karɓa, akwai harajin ma da haƙƙin ƙaramar hukuma ne. To kaga dole sai mun tsaya mun tsince waɗannan abubuwan, kuma ana yin wannan ne a matakin ƙarshe. Daga nan kuma shikenan sai a tura mai girma shugaban ƙasa ya sa hannu.
Wasu musamman daga yankin arewa suna da ƙorafe-ƙorafe cewa harajin nan in za a karɓe shi kusan kowane ɓangare za a karɓe shi na Najeriya, amma kuma akwai waɗanda za su fi amfana da shi.
Wannan ɓangare da ake tunani za a karɓi kuɗin ɗan juma sannan ɗan jummai ya mori kuɗin, wannan ɓangaren ma mun yi maganin sa. Inda hedkwatar wannan masana'anta take, su ne za a bawa abin da ake kira harajin masana'antu. In aka karɓi kuɗi daga jihar Kano, to ribar da ake biya, wannan ribar da za a biya na VAT, to ya zama na gwamnatin jihar Kano ko al'ummar jihar Kano ce suka amfani wannan ribar, ba wurin da hukumar take a kafe ba. Ya zama na abin da yake na ɗan juma na ɗan juma ne.
Kamar wasu suna zargin cewa shugaban ƙasa yana yin katsalandan ga 'yan majalisa, watakila ma yana son a bi tsarin yadda tun farko ya kawo shi wannan kudurin dokar.
Idan akwai wadda yake zaton shugaban ƙasa na katsalandan akan harkar aikin majalisa, to gaskiya ya yi kuskure. Ina so in faɗa ba da tsoron a gaya wa kowa ba. A matsayina na tsohon ɗan majalisar tarayya wadda har na riƙe lida na majalisar tarayya, na zo na tsaya a matsayi da daban-daban a majalisar tarayyar Najeriya yau shekara 34. Ina tabbatar maka mai girma shugaban ƙasa ya yi ta maza, ya ƙyale majalisar ta yi abin da take so.
Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan, dan majalisar wakilan Najeriya. To gwamnatin Najeriya ta ƙudiri aniyar shuka bishiyoyi sama da biliyan 2 a bana. Ta ce shirin na cikin matakan da take ɗauka domin magance matsalar sauyin yanayi da kwararowar hamada. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ƙasar tarayyar Najeriya ta kasance ƙasar da ke dab da hucin hamada, kusancinta da hamadar Sahara da Tenere da Tatal daga jamhuriyar Nijar da kuma hamadar Ennedi daga ƙasar Chadi. Komi gwamnatin tarayyar Najeriya ke yi game da wannan lamari na sauyin yanayi a matsayin mataki na kandagarki? Ga abin da ministan muhalli Balarabe Abbas Lawal ke cewa.
Muna da ƙudiri na mu shuka itatuwa sama da biliyan 2 a wannan shekara. An fara kuma ana ci gaba yanzu, ana yin seedling ɗin su ne kamar iri, kasan shi iri na icce, shi icce ne ake ɗan shuka sai tashi. Ga akwai ACReSAL, su kuma ACReSAL abin da suke shine inda ya lalace za ga ƙasan da yake hamada ta cinye shi, ko kuma wani bushewan ƙasa, ko abin da kira drought, fari ake kira kenan, inda ya cinye su, aikin su ne su dawo da wannan ƙasa yadda za a riƙa amfani da shi wajen shuka shuke-shuke da sauransu. So maganar wannan kwararowa na hamada da maganar canjin yanayi abu ne wanda yake duk duniya ya addabe su. Shi yasa kowane shekara ma za wanda abin da kira wannan COP ɗin nan, wannan COP da ake zuwa, mun je a Dubai, mun tafi a Azerbaijan kwanan nan, kuma za a je Brazil a wannan.
Zuwa yanzu dai ana ma juna kallon hadarin kaji tsakanin ƙasashe masu hannu da shuni da kuma ƙasashe marasa ƙarfin tattalin arziki a duniya game da yin ayyuka da ke ƙara zaburar da sauyin yanayi ga rayuwar ɗan adam. Ko zuwa yanzu an tantance tsaki da tsakuwa kan wannan lamari? Ga abin da ministan muhalli ke cewa.
Yawanci manya-manyan ƙasashen duniya wanda su muke zargi da su suke kawo wannan canjin yanayi, saboda su suka fi ma'adinai, su suka fi mu factory da ke producing wannan abin da ke ya mutsa mana sararin samaniya. So dukkan su yanzu an cage su. Akwai abin da ake kira Climate Finance Fund wanda already an riga an sami kuɗi a ciki, an sa su sun kawo taimako da sauransu. To wannan abin ana fara yi, za a amfani da shi wurin ƙoƙarin mu ga cewa mun ƙara mu Great Green Wall aiki, mun ƙara mu ACReSAL abin da suke yi. Akwai abin da ake kira na flood erosion, su ma an ƙara musu shi kuma ke kawo flood.
A game da tambayar ka abin da ke kawo ambaliya a ƙasa kamar Najeriya, sai ministan ya ce.
Garo bai kamata samu ambaliyar ruwa ba, suna samu yanzu saboda mene? Akwai mu abubuwan da muke wanda bai kamata ba. Muna rufe rafuka, za ga duk inda yake magudanar ruwa mun rufe, mun yi gini.
Za ga inda yake ya kamata a yi shuke-shuke ne, mun inda itatuwa suke mun share shi mun sa gona. Wata ma gonan ba za ka amfani da shi. Za ga manyan mutane sun share babban wuri sun ce sun yi gona, sai ka je ka ga ba su shuka komai a wurin. Amma an riga an yi barnan, an cire wannan itatuwan da ke wurin, mu dawo da su akwai wahala. So duk wa'annan abubuwa muna ƙoƙari mu ga cewa mun yi su a ko ina.
Wani abu da ke kawo ambaliya a Najeriya shine gine-gine a kan wuraren da suka kasance kududdubai ko kuma inda ya kamata a ce an shuka bishiyoyi domin kariyar muhalli sai su kasance wurare ne da aka gine. Abdu Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta yanzu haka dai ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura kwata agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Tunan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, inda za mu je wainar da ake toyawa a fafatawar da ake a gasar wato zakarin Turai tsakanin Arsenal da PSG. To amma yanzu bari mu je zirin Gaza, inda ma'aikatar lafiya ta Falisɗinawa ta ce aƙalla mutum 33 ne aka kashe a hare-hare ta sama guda biyu da Isra'ila ta kai kusan lokaci guda a birnin Gazan. Na farkon ya fada ne a wani gidan dafa abinci na al'umma, yayin da ɗayan harin bom ɗin ya fada ne a wata kasuwa mai nisan kilomita 100 da wurin da aka kai harin na farko. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
An ga gawar wani ƙaramin yaro ɗauke da jakar goyo kwance a kan titi. Kana wani mai sayar da kaya a bakin titi shi ma ya rasa ransa a yayin da yake zaune a kan kujera lokacin harin a nisan tsawon mita 100 daga inda ya fada a cikin wata kasuwa. Har yanzu dai ba a samu wani martani daga rundunar sojin Isra'ila ba. Ahmed Al-Sudi wani mutum ne da ke cikin kasuwar wanda ya ce babu wanda ke da wata kariya a Gaza. Ya ce muna nan a cikin kasuwa, mutane kan zo kasuwa don samun abubuwan buƙata idan za su samu. Kwatsam ba tare da wata sanarwa ba sai jiragen Isra'ila kamar yadda kuka gani suka fara lugudan wuta. Ba ga mutane ba, ba ga dabbobi ba, babu wanda ke da wata kariya kamar yadda kuka gani. Akwai kuma fargaba cewa waɗanda suka tsira daga harin bam ɗin ba mai yiwuwa ba ne su rayu a cikin wannan tashin hankali saboda Isra'ila ta haramta kai kayan agaji. A birnin Ramallah, Firaministan Falasɗinu Mohammed Mustapha, wanda ke da iko a kan yankin gabar yammacin kogin Jordan da aka mamaye amma ba Gaza ba, ya shaida wa BBC cewa ya kamata ƙasashen duniya su ƙara matsin lamba akan Isra'ila da ta kawo ƙarshen matakin toshe hanyoyin kai kayan agajin da kuma yaƙi da ƙungiyar Hamas.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To an shiga kwana na huɗu a jere a wato birnin Port Sudan na fuskantar hararen jiragen sama marasa matuƙa. Sojoji sun ce an kakkaɓo hare-haren da aka kai birnin da ke da sansanin sojin ruwa mafi girma a Sudan. Hare-haren jirage marasa matuƙa a kan birnin da halin buƙatar agajin da aka shiga ya buɗe wani sabon babi a yaƙin basasa da aka ɗauki shekaru 2 ana yi tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan RSF. Ka fassarar rahoton Barbara Platt.
An ji karar fashewar abubuwa yau da safe a birnin na Port Sudan. Kuma wani wanda ya shaida lamarin ya ce ya ga hayaki ya turnike sama daga ɓangaren da sansanin sojin ruwa na Flamingo yake. Amma sojoji sun ce sun kakkaɓo jirage marasa matuƙa da aka yi nufin kai harin da su a can. Sai dai a har-haren da aka kai a baya sun lalata tashar samar da wutar lantarki da wani sansanin soji da wurin ajiyar man fetur da kuma filin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. A jiya Talata, gwamnatin sojin ta Sudan ta yanke hulɗar diflomasiyya da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, tana mai zarginta da sabar da jirage marasa matuƙa ga mayaƙan na RSF. Sai dai haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta musanta zargin, kuma RSF bata ce open ba game da hare-haren na wannan makon. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa hare-haren za su ƙara munana halin buƙatar agajin da ake fuskanta a Sudan, saboda kusan dukkan agajin da ake shigarwa ƙasar ana shigar da su ne ta birnin mai tashar jiragen ruwa.
Habiba Adamu kenan da fasarar rahoton Barbara Platt. To wani babban jami'i a ƙungiyar mayaƙan 'yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen ya jaddada cewa yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma da Amurka ba ta nufin cewa za su dakatar da hare-haren da suke kai wa Isra'ila. A jiya Talata ne dai mayaƙan Houthi suka amince da dakatar da hare-hare kan jiragen ruwan Amurka domin kawo ƙarshen hare-haren da take kai wa ƙungiyar a wato ƙasar ta Yemen. Ga fasarar rahoton editan BBC kan yankin Gabas ta Tsakiya, wato Sebastian Usher.
Babban mai shiga tsakani na ƙungiyar mayaƙan Houthi, Mohammed Abdulsalam, ya tsaya akan cewar yarjejeniyar ƙungiyar da Amurka bata ƙunshi Isra'ila ba ta kowane hali ta kuma kowane yanayi. Takun sakar da ke tsakanin mayaƙan Houthi da kuma Isra'ila da Amurka ta ƙara zafi a baya-bayan nan. Kafin Washington da mayaƙan na Houthi su fara batun yarjejeniyar a fili, dakarun Amurka sun kaddamar da munanan hare-hare a kan ƙasar Yemen da suka kasance mafiya zafafa fiye da lokacin gwamnatin shugaba Joe Biden. Hakan kuma ya kasance gaskiya tsakanin Houthi da Isra'ila. A ranar Litinin ne Isra'ila ta kai wasu manyan hare-hare a kan filin saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa a Sana'a, babban birnin ƙasar Yemen. Daraktan filin saukar jiragen saman ya ce hakan ya haddasa tafka asarar da ta kai dala biliyan 500. Ayyukan sojin na Isra'ila wani martani ne ga harin rokar da mayaƙan Houthi suka kai akan na'urorin kariya ta sama na Isra'ila, inda ta tarwatse a kusa da babban filin saukar jiragen sama a birnin Tel Aviv kwana guda kafin nan.
A gaida Bilkisu Babangida da fasarar rahoton Sebastian Usher. To gwamnatin mulkin sojin Mali ta dakatar da gudanar da taruka ko wasu abubuwa da suka shafi siyasa a sassan ƙasar. Gwamnatin ta ɗauki matakin ne kwanaki kafin gudanar da wata zanga-zanga da jam'iyyun siyasa suka shirya yi a ƙasar. A cikin wata sanarwa da aka watsa a kafar talabijin ta ƙasar, gwamnatin ta Malin ta ce an ɗauki wannan matakin ne domin tabbatar da doka da oda. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Ana zaman ɗarɗar a ƙasar da ke yammacin Afirka a yayin da jam'iyyun siyasa ke ci gaba da Allah wadai da matakin gwamnatin sojin ƙasar na takaita musu harkokinsu. Jam'iyyun siyasar ƙasar da yana kira ne da a mayar da mulki ga farar hula, sannan kuma kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya ta yadda za a bayar da damar gudanar da zaɓuka. Tun da farko gwamnatin sojin ta shirya gudanar da zaɓuka ne a watan Fabrairun shekarar 2022, amma daga bisani ta sauya. Shawarar da gwamnatin ta cimma a yayin wani taron ƙasa da ta shirya ita ce ba za a gudanar da zaɓe da wuri ba a ƙasar. A makon da ya wuce ne shugaban gwamnatin sojin ƙasar Assimi Goita ya samu goyon bayan wasu manyan jam'iyyun siyasa dangane da matakin cewa sai ya shafa shekaru 5 yana jagorantar ƙasar. A wani labarin kuma, jam'iyyun siyasa a ƙasar za su fuskanci wani yanayi marar daɗi a yayin da kotun kolin ƙasar ke shirin bincikar yadda suka kashe kuɗaɗe tsawon shekaru 25 da suka wuce, inda ake misalin cewa an yi almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma. Sojoji ne da ke mulkin ƙasar ta Mali tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar a 2020 da 2021. An kuma bayyana sunan Assimi Goita a matsayin shugaban ƙasar tun bayan juyin mulkin.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To Majalisar Dokokin Jihar Legas ta umarci hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen tattaro bayanan sirri tare da ɗaukar ƙwararan mataki, wato ƙwararan matakai kan matasan da ake zargin su da tilastawa masu ababen hawa da matafiya biyan harajin dole a wasu wato manyan hanyoyin jihar. Majalisar ta kuma buƙaci kwamishinan 'yan sandan jihar da ya haɗa kai da sauran hukumomin tsaro wajen sanya kamarorin tsaro wato CCTV a wurare daban-daban. Ga rahoton wato wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman.
Birnin Legas, cibiyar tattalin arzikin Najeriya da ta daɗe tana fuskantar katafarin al'amari da ya addabi al'umma tsawon shekaru, sakamakon yadda wasu matasa ke karɓar kuɗaɗe daga hannun direbobin motocin haya da masu tuka babura da sunan haƙƙin 'yan ƙasa, lamarin da ya sa mazauna birnin bayyana takaici da rashin jin daɗin su. Hakan ne ya zaburar da majalisar dokokin jihar ta hannun gwamnatin jihar suka fara wani gagarumin ƙoƙari wajen shiga tsakani da dawo da martabar jihar, a wani mataki na tabbatar da kowa yana gudanar da harkokinsa ba tare da tsangwama ko cin tara ta babu gaira babu dalili ba. Sun bayyana ra'ayoyinsu game da yadda waɗannan matasa ke tare hanya, kamar dai yadda suka shaida mun.
The thing wey all those Agbero do, dem e no good. So anything wey government wan do, make dem do. The thing wey all those Agbero do, dem e no good.
Agbero suna damun mutane sosai, kuma hakan ba abu ne mai kyau ba.
So anything wey government wan do, make dem do.
Duk abin da gwamnati ta yanke shawarar yi, ya kamata ta yi don aƙalla a daidaita yanayin.
You understand? E no good make dem restore all those all those people dey hustle. They find.
Don yau ma a yara na an kama mu yara guda biyar. Wasu naira 70,000, wasu naira 100,000 haka yau.
Su suka kama su?
Ogoro ne kawai suke higa ƙaramin mota suke zuwa suke rufe mu.
Wasu ba jami'an tsaro ba ne.
Ba jami'an tsaro ba ne, area boy ne kawai Ogoro.
Duk da cewa wasu mazauna jihar ba lalle ne suna da abin hawa ba, to amma suna korafin cewa ba su tsira daga waɗannan matasan ba.
Na taɓa tahowa daga gada wannan ta Siames, na mutane sun tare mu sun karɓi kuɗi a hannunmu. Ba wai ainihin iya okada ba ne suke tare mutane su karɓi kuɗi a hannunsu. Wanda ma suke karɓar kuɗin ainihin su ba jami'an tsaro ba ne ba. Kawai area boy ne wanda suke tsarewa su ce za su karɓi kuɗi.
Sakamakon yadda lamarin yake neman ya wuce gona da iri ne ya zaburar da Majalisar Dokokin Jihar Legas ta umarci hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen tattara bayanan sirri tare da ɗaukar ƙwararan matakai kan waɗannan ɓata gari. To sai dai mazauna birnin sun shawarci gwamnatin jihar da ta samar da ayyukan yi ga waɗannan matasa kafin aiwatar da sabuwar dokar, saboda tsoron kada su ƙara faɗawa cikin manyan laifuka.
Wannan sabon matakin da gwamnatin jihar Lagos za ta take zama ƙoƙarin ta ɗauka, a gaskiya zan iya cewa ta kusan makara ko ta makara ma zan ce. Abin da nake so in bayyana gwamnatin jihar Lagos a nan shine, idan har za ta ɗauki mataki akan waɗannan mutane, to ya kamata gaskiya ta yi ƙoƙari ta nema musu aikin yi, saboda idan ba ta nema musu aikin yi ba, to wata sabuwar sata ce da ƙwace da kuma irin abubuwan da ake na shekara shekaru na baya za su iya dawowa.
Alƙaluma sun nuna cewa rashin aikin yi tsakanin matasa a Legas na da matuƙar tayar da hankali. Bincike ya nuna cewa kuɗaɗen da Agbero ke tarawa a shekara ya haura naira biliyan 120, kusan yawan kuɗin haraji da jihohin ƙasar kan tara a shekara a jihohinsu. Masana sun bayyana cewa tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaro da 'yan majalisa da gwamnati, Legas za ta iya ƙwato titunanta daga waɗannan matasa tare da samar da yanayi mai kyau ga mazauna jihar. Kuma a ɓangare ɗaya a samawa matasan ayyukan yi kafin lamarin ya ƙara tsananta. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wasanni. To yanzu haka ana keci raini a gasar zakarun Turai tsakanin Paris Saint-Germain da Arsenal, kuma kai tsaye ina tare da Awal Janyau. To Awal, wani hali ake ciki yanzu?
To halin da ake ciki wato Raliya shine ana can an tafi hutun rabin lokaci. 'Yan wasa na hutawa kafin a sake dawowa wato faken daga, kuma tuni ita Paris Saint-Germain ta zirawa Arsenal ƙwallo a raga. Kin san cewa a gidan Arsenal din da ita Paris Saint-Germain ta kai mata ziyara ta zura mata ƙwallo. Yanzu jimillar kwallaye biyu ne a ragar Arsenal bayan sun wato fafata a minti 45 kafin zuwa hutun rabin lokaci a fafatar da suke a gidan ita Paris Saint-Germain. Wasan da ya kayatar duk da cewa a farko ita Arsenal ta danne Paris Saint-Germain, amma kuma ƙwallon sai ta zo a kafar ita wato Paris Saint-Germain Ta ci ta.
PSG kenan.
Sun kai wa juna hare-hare, kuma ga alama cewa ita Arsenal tana neman ta farfaɗo, amma ita ma PSG tana mata kamar ƙwallon zari ruga.
Wato dai kamar za a yi fafatawa mai zafi kenan.
A sosai ana mayi don yanzu za a jira a ga yadda za ta kaya idan an dawo hutun rabin lokaci.
To amma kamar yadda ka ce ake ganin wasan zai kaya.
To yadda zai kaya dai kusan su waɗannan ƙungiyoyi guda biyu suna neman zuwa zagayen ƙarshe ne, wato karo na biyu, wato tsakanin ita PSG da ita Arsenal ɗin. Dukkaninsu ba su taɓa lashe wannan kofin ba. Don haka dama ce ta ƙarshe gare su. Ita PSG yanzu ta fi dama domin ta ci ƙwallaye guda biyu. Amma ba a san me zai iya faruwa ba, kamar yadda muka gani a jiya wasan Inter Milan da Sai da aka kai ruwa rana ƙarshe dai Inter Milan ta samu galaba, ita wato ta samu nasarar kaiwa zagayen.
Barcelona, haka ne. Wataƙila Arsenal ita ma ta bada mamaki kenan.
Eh, komi na iya faruwa.
To me zai faru idan kuma aka tashi a haka?
To idan aka tashi a haka dai ita Arsenal ta ga samu ta ga rashi, domin sai dai ta haƙi wato gaba. Baɗi za a ce kusan dama wannan kofin dama ce ta ƙarshe gare ta ta kai zagayen ƙarshe kuma ta lashe kofin, kamar da ita ma PSG take harin lashe kofin. So idan an tashi haka kin ga ita PSG ta kai zagayen ƙarshe kuma za ta haɗu ne da Inter Milan wadda tuni ta kai zagayen ƙarshe, wato tana jiran ta ga yadda za ta kaya tsakanin Arsenal ɗin da Inter wato da ita PSG ɗin. Kin san cewa ita Arsenal irin yadda ta sa buri a wannan wasan.
Kwarai kuwa.
Kusan tana ganin za ta iya rama ƙwallon da ita PSG ta ci ta. Amma kuma ana cewa idan kana gida kai sarki ne.
Haka ne.
To abin da ya faru kenan a wasan, kuma za mu so mu ga irin yadda za ta kaya idan an dawo hutun rabin lokaci.
To madalla, to sai mu ce Allah ya ba mu rabo sa'a. Awal Janyau kenan da labarin wasanni. To masu sauraro, a nan kuma za mu yi sallama da ku a madadin Aisha Sharif Baffa wadda ta tsara shirin da Lawal Nuhu Suleiman wanda ya tsara mana sauti, ko kuma in ce wanda ya haɗa mana sauti. Ni Raliya Zubairu nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.